Wannan matashiya mai albarka wanda ya yi mana bayani da shimfiɗa akan abin da ya shafi manufa ta gari, musamman wato abin da ya shafi ribatar rayuwar nan ta duniya da abin da ya shafi lahira. Allah ya saka masa da alkhairi. Hakika wani lokaci in aka ba mutum lokaci sai ka ga abubuwa suna cakuɗewa ta fuskan ina ma ya kamata a kai. Na tabbatar da cewa Dr. Ahmad bai kai mu inda yake buƙata ya kai ba. To amma dai insha Allahu watakila a cikin ta'aliki mu dan taɓo wasu ɓangarori da kuma a gaba in lokacin ya mun yawa sai ya ƙara, insha Allahu ya ƙara yi mana ɗauraya. A hakika ya kawo mana, ok, to insha Allah. Na'am, ya kawo mana bayanai muhimmai wanda zan so ta wani ɓangare in fara da ba da misalai, domin ya ba mu ayoyi ne wanda bai fasa mana su ba ta fuskan misalai. Na tabbatar da lokacin da yake magana akwai namadij, misalai da suke bujurowa a cikin kwakwalenmu cewa to wane ne kaza, wane ne kaza, wane ne kaza. So abin da ya shafi manufa, yan uwa musulmi, muna da mutane waɗanda suka ba mu kyakkyawan misali a rayuwa, waɗanda idan muka hasaso tunaninsu ko kuma rayuwansu za mu samu cikakken ma'ana na abin da ake ce ma manufa, sawa'un manufa ce ta duniya ko kuma manufa ta lahira. Daga cikin mafi kyawun misali da muke da shi a cikin wannan al'umma su ne sahabban manzon Allah sallallahu alaihi wasallam. Kowane mutum ɗaya idan ka ɗauka a cikin sahabban manzon Allah, bayan an baka bayani akan shi, an baka tarihin rayuwarsa, sai aka zo aka ajiye maka tambaya aka ce wannan tarihin da aka baka da wannan misalin da aka baka na wannan bawan Allah, me za ka iya faɗa manufarsa a rayuwa? Babu wani mutum a cikin sahabban manzon Allah sallallahu alaihi wasallama wanda ba za ka iya fahimtar manufar shi ta rayuwa ba. Kana ɗaukowa har waɗanda suka haɗu da manzon Allah kwana ɗaya, kwana biyu, sai kaga mutane ne masu manufa ta ƙarshe. Wani zai zo ya haɗu da manzon Allah sallallahu alaihi wasallama, takaitattun hadisai zai koya ya koma garinsu. Zaman da ya yi ɗin nan na kwana 20 ko wani abu makamancin haka ya koma garinsu, to wannan ita ce manufarsa. Ya zo ya koyi wani abu, ya ga manzon Allah sallallahu alaihi wasallama, ya koma ya karantar da al'ummarsa. Wannan ita ce manufarsa. Shi yasa ɗaya daga cikin sahabbai ya ce da muka zauna wurin manzon Allah kwana 20, ya ce manzon Allah ya ga shauƙin mu zuwa ga iyalanmu gida da sauransu, shikenan manzon Allah sai ya ƙyale su. Bayan kwana 20 suka koma garinsu, ya ba su wasu hadisai da yadda za su jagoranci sallah da yadda za su jagoranci al'umma da sauransu. Hadafinsu shine su je su zama wakilai na gari a cikin al'ummarsu. Duk da cewa suna son rayuwa da annabi, suna so a ce a Madina suka mutu, amma wannan manufar babba ta da'awa da gyara al'umma ta fi ƙarfin a ce gaba ɗayansu sun cunkusa sun zauna a cikin Madina kawai sai ta zama da manzon Allah. Duk da cewa zama da manzon Allah ba kawai ba ne, to amma akwai wata manufa wanda shi kanshi manzon Allah ya fi son wannan manufan ta tabbata sama da ka zauna tare da shi. Shi yasa yake tashin sahabbai ya ce wane tafi wuri kaza, wane tafi wuri kaza. Su Mu'azu an tura su Yaman, su waye haka haka. Saboda me? Saboda a je a isar da manufa. Abu Huraira ba wanda bai san labarin shi a cikin mu ba. Shekara 3 yayi kafin rasuwan manzon Allah sallallahu alaihi wasallama. Lokacin da ya zo Madina, idan aka lissafa maka hadisan Abu Huraira da ilimin da ya tara na Alƙur'ani, in aka tambaye ka aka ce menene manufar Abu Huraira a cikin shekara 3 da ya yi tare da manzon Allah sallallahu alaihi wasallama, zaka ce ya zo ne ya haddace mana ilimin addinin musulunci. Shi shine manufar shi. Shi yasa da ya zo gaban annabi a cikin waɗannan shekarun sallallahu alaihi wasallam da ya zauna babu maganar daga kafa, wannan abin da ya kawo shi baya motsi a kai. Wata rana irin 'yan wato faɗi ban tambaye ka ba suka yi ta labari a cikin Madina, wai shi Abu Huraira da an taɓa shi zai ce ƙala Rasulullahi sallallahu, da an yi kaza ƙala Rasulullahi. Wai ya fi sauran sahabbai ilimi ne? Ga irin wanda suka shekara 13 a Maka tare da annabi, amma ba sa barin hadisai irin yadda Abu Huraira ke barin hadisai. Shikenan Abu Huraira sai ya tsitsiye ɗaya daga cikinsu, sai ya ce me annabi ya karanta ɗazu da isha'i? Ya yi shiru, ya ce baka sani ba. Ya ce eh, ban sani ba.
Ya ce ba kai sallah tare da Annabi? Ya ce wallahi ban samu sallah da shi ba. Ya ce ni na san surar da Annabi ya karanta kaza da kaza ne. Ya ce kuna ta maganganu a kaina cewa da an yi motsi sai in kawo hadisi. Ya ce ni abin da nake buƙata kawai in zauna a gaban manzon Allah shine kawai in samu ɗan abincin da zan ci ya riƙe mun ciki. Ya ce idan ma abincin ya gagara, sai in ɗauko ƙaton dutse, sai in ɗaura akan cikina, sai in dama cikin, sai in sa riga, sai in zo in zauna a majalisin Annabi sallallahu alaihi wasallam. Yunwan ma baya son ta takura mai, sai ya sa dutse ya ɗaura cikin shi saboda kada wani hadisi ya kubuce mai. Wata rana yake ce manzon Allah, man as'adun nasi bi shafa'atika yawmal qiyama? Wai ya Rasulullah, wa ya fi kamata, wa zai fi samun rabo na wato tseratarwa da shafa'a da ‘yantarwa da cetonka ya Rasulallah a ranar tashin alkiyama? Manzan Allah ya ce na yi hasashen ba wanda zai fara tambaya na wannan hadisin kafin kai. Ma zanantu annahu yas'aluni an hadha alhadisi ahadun awwala minka lima alimtu ko lima araftu min hirsika ala alhadith. Manzo Allah ya ce saboda san da kake ma hadisi, sai da na yi tunanin cewa ba wanda zai riga ka yin tambaya akan wannan. Manzo Allah ya ce mai wanda zai fi kowa samun ceto na a ranar tashi alkiyama, wanda ya mutu yana la ilaha illallah Muhammadur Rasulullah sallallahu alaihi wasallam. Me yasa? Saboda Abu Huraira manufarsa a rayuwa shine ya haddace hadisan manzon Allah, ya fi kowa hadda, ya fi kowa isar da wannan addinin daga cikin sahabbai. Kuma ya bar duniya babu wanda ya kai shi adadin hadisai a cikin sahabban manzon Allah sallallahu alaihi wasallam. Ku duba girman hadafi, ku duba shekarun da yayi. Irin su Abdullahi dan Mas'ud suna cikin mutanen da aka cutar da manzon Allah a garin Makka, sun rayu da shi shekara 13 kafin a zo Madina, amma adadin hadisan da Abu Huraira ya haddace a cikin shekara 3 ya wuce duk wanda waɗannan sahabban suka sani. Saboda bayan ya karɓa a wurin manzon Allah sallallahu alaihi wasallam, ya bi tsofaffin sahabbai, ya nemi hadisi a wurin shi, ya tattara, ya iso mana da addinin. Kuma wannan hadafin na Abu Huraira ya iso zuwa yau, kuma yana nan har zuwa ranar tashin alkiyama. To wannan shi ake ce ma hadafi da determination, ka kasance cewa ga abin da kake so kuma baka motsi akan shi. Duk yadda za a buga da Abu Huraira, bai yadda ya kyala Annabi. Magana ce ta in Annabi ya shiga cikin gida shikenan, amma har a nan wurin zai iya bin matan manzon Allah sallallahu alaihi wasallam ya ce me ya faru, ba wani sabon hadisi, ba wani labari. Shi yasa akwai isnadi ko hadisai da dama in ba ta hanyar Abu Huraira ba, ba za ka taɓa samun su ba. Kai qira'at Qur'ani ma akwai hanyoyi da dama, irin su qira'an Abu Amr ibn al-Ala al-Basri, in ba irin ta hanyar su Abu Huraira ba, to ba za ka same su da sauƙi ba. Shine galibin wanda suka rawaito Qur'anin ma. Saboda me? Saboda ya san target ɗin shi, ya san abin da yake so. To a nan wurin haka duk wanda ka ɗauka, irin su Abdullahi dan Abbas, manzon Allah ya bar duniya yana ɗan shekara 15, amma Abdullahi dan Abbas hadafin shi shine ya zama malamin addinin Musulunci, musamman akan abin da ya shafi Qur'ani. Abdullahi dan Abbas bai bar duniya ba sai da ya zama na cewa babu wanda ya kai shi sanin Alqur'ani. Amma ne manzon Allah ya bar duniya ma bai da wayo sosai, yana matashi ƙarami, amma hadafin shi shine ya samu ilimi mai yawa na Alqur'ani, kuma sai da ya samu wannan ilimin. Bayan Annabi ya tafi, ya ta bin su Abubakar, su Umar. Yake cewa akwai lokacin da ɓangare ɗaya ne na aya nake so in san ma'ananta, sai da na shekara ina target ɗin Umar in samu dama da yanayin da in na tambaye shi zai ban amsa. Sai da ya shekara ɗaya akan aya ɗaya. Umar ya mai faɗa, ya ce in ka san na san abu, kawai ka taho ka tambaye ni. To haka ya ta bin irin su Zaid ibn Thabit har ya tara wannan ilimin. Saboda me? Saboda hadafi, saboda target. To duk wanda ka ɗauko daga cikin ire-iren waɗannan mutane, za ka gansa haka suke, sun san me suke so, sun san yadda za a yi su samu wannan abu. To amma ya aka yi a yanzu muka samu kanmu muna rayuwa, mu tashi ba mu ma san me muke so mu yi ba, ba mu san inda muke iso isa zuwa gare shi ba? Kuma shi hadafi na gaske, yan uwa musulmi, idan mutum ya yi targeting ɗin shi, ya ce ga abin da nake so, to daga nan wurin duk inda ka ce me kake so bayan nan, ba zai iya baka amsa ba. Wannan shine ƙarshe. Misali yanzu idan ka tambayi mutum me hadafinka, sai ya ce maka in gama WAEC in ci WAEC. Sai ka ce mai bayan ka yi WAEC ka ci ba? Sai ce ma in je jami'a. To wannan ba hadafi ba ne na ƙarshe. Bayan ka zama jami'a, in samu aiki. Bayan kaza, bayan kaza.
Tambaya ta ƙarshe wanda ba ta da wani baya, to shi ake ce ma cikakken hadafi. A nan wurin aka same ka a wannan majalisin, to ba yadda za a kau da kai. Kamar ka samu mutum ya mai da rayuwar shi karantar da Alkur'ani kake yi, da za ka zo ka ce mai ka tashi a nan wurin ka koma ɗan siyasa, zai ce ban buƙata. To wannan shi ake ce ma hadafi, shi ne alhadaf al'asma, wato ƙarshen abin da kake so ka isa zuwa gare shi. Mutum nawa ne a cikinmu idan an titsiye shi a nan wurin an ce ya faɗa hadafin da bayan shi ba wani abu da zai faɗa? Wallahi da yawan mu ba za mu sani ba, saboda abin da muka ɗauka hadafi shine mutum ya tara kuɗi. Sai aka samu misalai a cikin rayuwarmu da rayuwar wanda suka gabace mu sun tara kuɗin. Bayan sun tara kuɗin, me kake so kai da kuɗi? Ba amsa. Saboda bayan ya tara kuɗin, sai kuma ya ci gaba da neman ya tara kuɗin, sai ya tayi ya tayi ta wahala. Sai a ce, wai me yasa kake so ka tara kuɗi? Me yasa? Wani in ya rasa amsa, ko kuma sanda muna cikin talauci, in aka ce me yasa kake so ka tara kuɗi, sai ka ce ai saboda ina so in fi ƙarfin kuɗin makarantar yarana. Daga nan fa ina so in rinka biya maka kaina buƙatu. Daga nan fa ina son in yi kaza ina. To sai ka so ka samu wannan kuɗin, sai kuma duk waɗannan abubuwan ka gama da su, kuma ka ci gaba da neman kuɗi. To menene hadafin neman kuɗin? Kaga babu ko? Ko kuma da ka gama cika waɗannan abubuwan gaba ɗaya, kuɗin da ya rage sai ka ce bari kai wani hukunci da su. Saboda me? Saboda hadafinka su ne waɗannan abubuwan da ka lissafa, yanzu sun samu, saboda haka ragowar kuɗin nan bari in yi kaza da su. Wannan shine hadafi na gaske. Shi yasa in ka samu mutum kullum aikin shi tara kuɗi, bai gama ba, ya tayi ya tayi ya tsufa abin nan, to bai san dalilin da yasa yake tara kuɗin ba, in dai ya samu kuɗin. An gane ko? To kowane abu idan kana yi a rayuwa, ya zama na cewa akwai gabar da za a kai wannan ita ce bukatanka kuma ka same ta. An gane ko? Akan wannan, ‘yan uwa musulmi, za mu taɓo wasu daga cikin wato abubuwa da muke kafa uzuri da su, abubuwa da muke kafa hujja da su, wanda suke hana mu tunani ingantacce, wanda suke hana mu samun hadafi a rayuwa. Mu ɗauki abin da ya fi kowanne matsala, wanda kusan kowa yana kafa hujja da shi akan abin da ya shafi manufa, shine talauci. Duk inda ka taɓo mutum akan manufa, sai ya ce talauci, ko kuma wallahi dama ni karatu na so na yi kuma na rasa sponsor, na so a ce na yi kaza na rasa wanda. Duk uzurorinmu in suka je suka dawo, suka je suka dawo, sai ka ga me? Sai ka ga sun tike sun tsaya akan abin da ya shafi talauci. Kuma haƙiƙanin gaskiya, ‘yan uwa musulmi, ina yawan faɗan wannan, talauci na aljihu da kuɗi ba shi ba ne asalin talauci. Talauci shine na ƙwaƙwalwa da tunani. Idan ka rasa ƙwaƙwalwa, ka rasa tunani, to kai ne asalin talaka. Ku kalli Abu Huraira, ba fa shi kadai ba, ya ce ra'aitu 70 min ahli suffa min ashabin nabi sallallahu alaihi wasallam la ya'una ila ahlin. Yace na ga sama da mutum 70 a cikin masallacin manzon Allah sallallahu alaihi wasallam. Yace ba su da iyali, ba su da mai ba su abinci, talakawa ne na ƙarshe, amma sun zo masallaci suna rayuwa, suna zuwa wurin manzon Allah sallallahu alaihi wasallama. Wannan abin na talauci da suke fama da shi, ba yadda aka yi bai taba musu tunani ba, bai taba musu ƙwaƙwalwa ba, kuma bai sa sun kasa isa zuwa ga abin da suke so ba. Da in kana son kyakkyawan misali na talauci, idan ka samu Abu Hurairah, wallahi ka samu haka. Saboda duk cikin mu nan wurin ba wanda ya taɓa yin birgima yana ciwo yana farfadiya, ba asalin farfadiya ba, tsagwaron yunwa ta sa mutum farfadiya. Wataƙila duk cikin mu ba wanda ya taɓa yin haka. Amma Abu Hurairah birgima yake yi, miyau na zuba a bakin shi. Aka zo ana ce Abu Hurairah ya taɓu ya haukace, ya ce ma bi min junun ma bi illa ju'. Yace ba maganan hauka ko ciwo a tare da ni, ya ce bakar yunwa ce ke damuna. Yace amma a haka, ya ce na dage sai da na fi kowa hadisai daga cikin sahabbai. Yace su waɗannan 'yan Madina, wato al'ansar, ya ce shagalatuhum hifzu amwalihim, ya ce suna nan suna ƙoƙarin noma da tara dukiyarsu. Yace almuhajirun kuma suna ta zuwa kasuwa suna neman kuɗi. Yace ni kuma gaba ɗaya hadafina shine wannan hadisin na manzon Allah sallallahu alaihi wasallama. Yace a nan yake zama, baya motsi. Saboda haka idan ka samu matsala, talauci ya taɓa maka ƙwaƙwalwa, to za ka rasa hadafi. Amma in talauci duk bala'inka da shi da kokuwan da za ku yi da shi ya tsaya a aljihunka, bai kai zuwa ga makogaranka ba, ballantana ya taɓo kanka, to ba abin da ba za ka yi ba na abin da ya shafi mai, na abin da ya shafi hadafi da sanin manufa a rayuwa. Shi yasa ko a cikin rayuwarmu na yau, Ka ɗauko duk wanda suka shahara, ka ɗauko manya-manyan shugabannin ƙasa da waye, wane ne ke da background na arziki a cikinsu? Waye ya tara kuɗi? Mu ɗauki shugaba Buhari alal misali, lokacin da ya ce yana so ya zama shugaban ƙasa, zaɓe nawa ya faɗi? Asali Buhari kafin ya zama shugaban ƙasa bai taɓa tara kuɗin da ya cancanta ya zama gwamna ba. Irin kuɗin da ake buƙata mutum ya kashe ya zama gwamna, shugaba Buhari bai taɓa mallakansu ba. Amma da ya focusing, ya mai da hankali akan abin da yake so ya isa zuwa gare shi, Allah bai kai shi ba. Ya tara kuɗi, duk bala'in ka da shi, sai dai ka ce bayan ya hau ya yi kuɗi, amma kafin ya hau kusan duk masu hankali sun yi ittifaki akan cewa ba mai kuɗi ba ne. Kuma ya isa ko bai isa ba? Ya isa. Me yasa? Saboda ya yi tahdidul hadaf, ya tantance abin da yake so, ya nuna cewa shi wannan abin yake so, kuma ya dage, kuma ya isa zuwa gare shi. Ka taɓa dagewa ka ce alal misali so kake yi sai duk ‘yan uwanka da danginku an kori baƙin jahilci da ke cikin danginku. Misali, kaga wannan hadafi ne na rayuwa. Kana da ƙanin baba da wan baba da kaza da kaza, sai ka ce kana so rashin ilimi da ake da shi a cikin gidanku da danginku ya ƙare, kuma kai ba ɗan kowa ba, ba mai kuɗi ba. Za ka iya, za ka iya. Yanzu idan ka samu yaran ƙanin babanka da ƙannanka da waye, kullum kai ke raka su makaranta, kai ke zuwa kana encouraging ɗinsu, kai ke zuwa ka samu malam wani ka kai su wurin shi ya karatu da sauransu. Ka ɗauki hanya na isa zuwa ga wannan hadafin ba tare da me ba, ba tare da kuɗi ya kawo ma cikas ba. To amma da an yi motsi a cikin rayuwarmu sai mu ce kuɗi, sai mu ce kuɗi, ko mu ce talauci, talauci. Shi yasa wannan abin sai ya hana mu samun ingantaccen hadafi a rayuwa. Kuma alal haƙiƙa babu maganan abin nan, duk waɗanda suka yi juyin juya hali da mutanen da suka samu matsayi, ka je ka duba tarihi, wallahi tallahi galibin su ba kuɗin su ba ne ya kai su wannan wurin. Dagiya ne da mai da hankali da focus da sauransu. Daga cikin uzurori da 'yan mutane suke kawowa a matsayin hujja wanda ke hana mutum hadafi a rayuwa, akwai uzuri na misali ka ce wane yana da shanyayyen jiki, ko kuma yana da makanta, ko kuma yana da kafa karyayya, ko wani abu makamanta. Kamar yadda muka san al'ummar mu ta Hausawa suna kafa hujja da wannan, zuciyarsu tana mutuwa. Idan ka duba a cikin magabata yanzu, ko yanzu inda za a maida ma Dr. Ahmad abin da ya fara jero maka malaman hadisi makafi da guragu da wa irin su Abdurrahman ibn Hurmuz al-A'raj da ga suna irin su A'asha da suwaye, duk waɗannan daga makawo, irin su Ata ibn Abi Rabah wanda asirarsa ana cewa ga shanyayyen jiki, ga karyayyen kafa, ga shi baki, ga shi gajere, ga shi mummuna, duk wata sifa ta karkashi, ga shi makaho. Ata ibn Abi Rabah makaho mai shalal, ɓangaren jikin shi yana da tawaya, banda haka kuma gurgu ne, a'raj, banda haka kuma wato gashi baki kuma bawa. Ƙarshen kaskanci ma yau da kafanka da idanka da lafiyanka aka ce maka bawa ne a wancan lokacin, to gaba ɗaya da kai da jaki bambancin ku kawai kana magana. Amma bayan kasancewar shi asalin shi bawa, aka haɗa mai da waɗannan abubuwa na tawaya. Amma a ba sai da ya zama babban malami a cikin garin Maka, babu mai ba da fatawa musamman akan abin da ya shafi aikin hajji kamar shi. Kalifan musulunci a wannan lokacin zai zo ya zauna yana neman fatawa, har yaron shi yana mamaki, yana "Baba, waye wannan ka zo kana?" Dan a ma ya nuna sarauta irin na ilimi. Da shi wannan kalifan ya zauna, sai da Ata ya gama abubuwan da yake yi, ya dawo kan shi, sai ya ce, "Akaramakallahu, tambaya nake da shi akan kaza da kaza da kaza." Ƙaramin yaron sarkin yake cewa, "Baba, wani irin mutum ne haka ka kaskantar da kanka har ka jira ya gama abin da yake yi tukunna zai baka amsa?" Ya ce, "Ai baka san waye ake ce ma Ata ba." To Ata ibn Abi Rabah akwai hadisan da in ba ta hanyar shi ba za ka same su ba. Akwai ƙira'o'i da ruwayoyi wanda aka rawaito kamar ƙira'an Abu Amr da ƙira'an Nafi' da ƙira'an Abdullah ibn Kathir al-Makki, dukkan su a cikin asanid din waɗannan ƙira'o'in akwai Ata ibn Abi Rabah. Saboda me? Saboda yana da hadafi, kuma a lokacin aiki yake yi. Ku duba tawayar da ya samu a jikin shi, amma wannan bai sa shi ya girgiza ba akan abin da ya shafi neman ilimi da abin da yake so ya isa zuwa gare shi. Saboda haka duk lokacin da ka ga mutum makaho ya mai da kanshi abin nan, to ka sani cewa wannan makantan ba na ido ba ne, makanta ne na me? Na zuciya. Idan ka ga gurgu yana kaskantar da kanshi yana bara, ba gurgu ba ne, Ta fuskan abin da ya shafi gaba kafarsa. Ina ne ya samu gurguntaka? Ya samu ne a me? A zuciya. To idan aka same ka kuma da lafiya, komi kana da shi, amma baka da amfani, baka da hadafi, ga ka matashi ƙato, amma kai sai dai a yi amfani da kai a cimma manufa, to baka da tawaya a cikin jikinka, sai tawaya a ina? Sai a zuciya da ƙwaƙwalwa. Saboda haka yan uwa musulmi, kada mu sake wata tawaya ta jiki ta taɓa mana kwakwalwarmu ko zuciyarmu. Banda wannan, yan uwa, daga cikin abubuwan da ake kafa hujja da su akwai al-yutm, abin da ya shafi maraici. Za ka ga mutum an ce maraya ne, ba zai iya kaza, ba zai iya kaza, ba zai iya kaza ba. To Allah subhanahu wataala da ya tashi buga mana misali akan abin da ya shafi maraici, ya buga mana da mafi wato girma daga cikin halittu, manzon Allah sallallahu alaihi wasallama. Ya rasa mahaifiya, ya rasa uba, wato ya rasa abin da ya shafi mahaifi. Haka Annabi Ibrahim, ga mahaifin amma ba musu. Duk waɗannan manya-manyan mutanen suna da jarabawa na musamman akan abin da ya shafi mahaifansu daga cikin annabawa, amma suka tashi kuma ba wai kawai saboda Allah na musu wahayi ba ne, a'a, jajircewa suka yi, sun tashi ne sun yi abin da ya dace. Manzon Allah sallallahu alaihi wasallam tun kafin ya zama annabi, kafin a fara mai wahayi, idan ka bi sirarsa yana matashi, ƙoƙari yake yi kullum domin ya riƙe mutuncin kanshi, daga kiwo sai shiga daji, sai kaza sai kaza, abin da yake yi kenan. Wannan maraicin, duk da cewa yana daga cikin babban gida, amma wannan abun bai sa mai ba, bai sa manzon Allah ya dogara da girman gidansu ba, sai ya tashi ya ta nema. To ƴan uwa musulmi, musamman abin da ya shafi ilimi, wallahi tallahi da yawan mu ba mu da hadafi akan ilimi. Shi yasa mafi ƙarancin dalili in mun samu sai mu shantake, sai mu daina neman ilimi. Waɗannan fuskoki masu albarka sun ji za a yi muhadara, sun zo saboda saurari ilimi. Akwai mutane da yawa wanda su gaba ɗaya ma ba ma sa buƙatar su tsaya su saurara wani abu irin wannan, ba su da buƙatar wannan. To wannan bai da hadafi ma na inganta abin da ya shafi tunanin shi da kwakwalwan shi da abin da ya shafi addini. To shi yasa muke wahala. Wallahi mun sha shiga wurare da dama, kunya ya kama mu da baƙin ciki da takaici. Saboda me? Zaka je wuri, zaka je taro na masu hankali, an tattara mutane masu son kuɗi, suna neman duniya, ka waiga dama da hagu ba za ka ga Bahaushe ba sai kai kaɗai. Na sha zuwa irin waɗannan tarurrukan, in je in ga mutum 50. Akwai wani aboki na ce mu wallahi taro ya je su 400, ya ce shi kaɗai ne Bahaushe kuma a cikin Najeriya. Wani irin masifa ne wannan? Ya ce a mana baki, to ko baki aka yi mana ya isa. Mutum 400 su taro, amma kai kaɗai ne daga cikin kuma al'ummar da ta fi kowace yawa. Duniyan ba mu iya neman ta ba, lahiran kuma ba mu iya neman ta ba. Kaga wannan shine ake cewa zalika huwal khusranul mubin, khasira ad-dunya wal akhirah, zalika huwal khusranul mubin. Ka sa ma ranka cewa kana so kai, mun sha su malam sun sani, ga su Dr. Musa, ka je irin su Misra da wasu ƙasashe, za ka samu ka ga mutum ɗaya yana da digiri 5, mutum ɗaya yana da digiri 7, yana da PhD guda uku, yana da kaza. Kai ta mamaki, ya aka yi shekarun shi wannan? Menene bambancin? Bambancin shi da mu shine hadafi da manufa. Yana da manufar ya zama yana da ilimi mai yawa. Amma mu fa Allah shi yasa muke samun matsaloli masu ɗimbin yawa. Rashin manufa fa shi ke sa mu kama hanya, muna ji muna gani wannan bokon fa ana ta yi a cikin unguwarmu, ga mutum 1000 nan fa ba sa samun aiki. Amma yanzu haka in ka je jami'a ka tsara yaro, me yasa kake karatu? Zai ce ma saboda ina so in samu aiki in na gama. Yana gani fa ba a samun aikin. Malamin unguwarsu fa yana gani fa bai da aiki. Da yawa fa daga cikin mu, wallahi faɗa muku wani sirri fa, ba mu da aiki fa. Ƙwarin gwiwa ne, amma a haka fa dai yana kallon wannan hakika, in ka tambaye shi a cikin jami'a sai ya ce maka aiki yake so ya samu. Kuma a cikin unguwarsu aka ce ya fito da masu digiri 10 marasa aiki, wallahi zai fito da su. Abin ya taɓa shi, ya taɓa shi, har ya taɓa tunanin shi. To ai ka taɓa ganin matacciyan kura, ko kuma misali akuya da fatan kura kamar ma boko? Alal misali, ana kallo ba mutane suna talauci suna karatun bokon nan, amma har yanzu har gobe wasu suna boko ne da manufan su kuɗi, ba manufan su yaƙi jahilci ba. Kuma ya sani cewa wani ma mahaifin shi ma ɗan bokon ne kuma bai da kuɗi. To kaga wannan matsala ne na sanin menene abin da yasa nake kaza. Kamata in kana karatu kasancewa kana karatu ne ka yaƙi jahilci, Ka zama mai hankali, ka zama mai ilimi, ka zama wanda zai kawo juyin juya hali a cikin layinsu. Mafi karanci in baka canja garinku ba, ka canja unguwanku. Wannan shine amfanin da yasa aka saka a boko. Amma amfanin ka zama mai kuɗi, akwai bambanci tsakanin kuɗi da kuma abin da ya shafi ilimi. In ka ga mai ilimi ya yi kuɗi, an rubuta mai zai yi kuɗi ne tun yana cikin cikin mahaifiyar shi. Amma babu alaƙa tsakanin yin kuɗi da ilimi, ba su da alaƙa. Kuɗi daban, ilimi daban. Shi yasa aka samu masu kuɗi da yawa wanda ba su da ilimi, ba su da arabi, ba su da boko. Kuma na tabbatar da kana da misalai akan wannan. To amma me yasa an titsiye ka, an ce me yasa kake boko, ya ce so kake kai kuɗi? Kaga wannan matsala ne na tunani, matsala ne na hankali, matsala ne na rashin sanin manufa. To wannan kuma shine abin da zai kawo mu gabar da ya kamata mu ƙara tattaunawa a kanta, cewa wai shi matashin nan da ake magana a kan shi, saurayi da ake magana a kan shi, wai me yasa ya zama matashi, kuma me ake so ya isar da shi a cikin wannan rayuwar tashi ta samartaka? Akwai abubuwa da dama wanda dattawa ba za su iya yin su ba. Za su raka mu ta ɓangaren abin da ya shafi hankali da saita mana hanya, amma shi wannan abun kai ake buƙata ka yi shi a matsayinka na matashi. Kai ma in kai expiring ka bar wannan shekarun na samartaka, ba za ka iya yin wannan abun ba. To yana da muhimmanci matashi ya san waɗanne abubuwa ne ake so ya sani kuma ya iya su, kuma ya kasance shi ne hadafin shi na rayuwa, musamman a cikin wannan marhala ta ƙananan shekaru. Yana da matuƙar muhimmanci. Yanzu da za a tambayi duka matasan da ke nan wurin, a ce menene manufarka a rayuwa? Kuma duk wanda bai iya faɗan manufa ba guda ɗaya ingantacciya, ba zai fita a masallacin nan ba. Ya kuke gani? Za a kwana a cikin masallacin nan da yawa, ina ga ingantacciyar manufa, ingantacciyar manufa guda ɗaya. Menene manufarka a matsayinka na matashi? Wallahi da yawa daga cikin matasan ba za su iya ba da amsa ba. Idan ka ce aure ne, to ai baka da bambanci da akuya, shi ma zai yi aure kuma zai haihu. Kaga an samu matsala tun a nan. Idan ka ce manufarka a rayuwa shine kai kuɗi, to kai kuɗi ta ya za ka kai kuɗi? Kuma in za ka yi kuɗin, bai da alaƙa da shekaru na samartaka. In kuma yana da alaƙa da shekaru, wasu hanyoyi ka ɗauka a matsayin ka isa zuwa ga wannan manufar? Shi yasa nake baƙin ciki wani lokaci idan na kalli wasu mutane masu manufa ingantacce, amma manufar ba irin wanda muke buƙata ba. Bari in baku misali da simfi guda biyu na matasa wanda duk inda ake maganar kiyasi na manufa za ka samu suna da manufa. Ka ɗauko matashi wanda yake so ya haye a ƙwallo ya tafi Turai, ka ɗaura shi a mizanin da mufakkirun suke ɗaura abin da ake ce ma manufa. Yana so ya je Turai, to wannan ita ce manufar shi. Wallahi in ka bincika rayuwar shi zaka ga wani timetable yake da shi. Da asubahi akwai lokacin da yake fita training, da yamma ko magariba za ta samu matsala zai je wannan training din. Kuma irin haƙurin da ake buƙata mai manufa ya kasance yana da shi, coach ɗin shi zai zage shi, ya ci mutuncin shi, zai yi haƙuri, ba zai yi ko abin nan ba, sai ya ce maka ai discipline ne. Su akwai lokacin da muna ƙwallo, wallahi tallahi coach ya kalle ni ya ce dibe shi, zuciya ya mutu. Na ce aka wai takalmi na ya lalace. Mu kuma lokacin iyayenmu ma ba sa son muna ƙwallon. To yake faɗa mun cewa su Omokaci kuɗin break ake ba su, yake ajiye kuɗin break ɗin ya sha gari ya kamo hanya ya zo fili, shi yasa ya haye. Yana faɗa mu wannan abun namun zafi, ina ta kala. To wannan shi ake ce ma hadafi da kuma bin wasa'il na hadafi. Duk abin da ake ce ma wasila, in ka samu irin wannan matashin zaka ga yana bin shi ladabi da biyayya, ko ce zage shi, a kira shi ya zo a kafa ya miye ya miye. Amma in ka ɗauko wanda kuma iyayen shi ke so ya zama malami ko mai ilimi, aka ɗaura shi a wannan mizanin na haƙurin zuwa karatun asubahi. Mutum nawa ne suke haƙurin zuwa karatun asuba? Yanzu fa majalis na karatun asuba kusan sun mutu, saboda matasa ba sa iya barin bacci, saboda za su iya zuwa sallah abin nan karatun asubahi ba. Amma ka je ka ɗauki ɗan ƙwallo ka gani, coach ya ce mai ƙarfe 6 ka yi mai a wurin, wallahi za ga ya je. Kuma cikin mutum 1000, mutum biyu ko uku ne ke hayewa su je Turai. Amma ya yadda ya faɗo cikin ukun nan, duk ko da za a samu 900 da wani abu ba samu su haye ba, ya yadda ya ta gwagwarmaya ya zama mutum ukun nan. Amma mutum nawa ne in suka tasa ilimi a gaba wasu suke samu, wasu ba sa samu? Za ka iya sa mutum 1000 a layin ilimi, kowa ya dage, kusan 1000 sai sun samu ilimin.
Tijaratun ne lan tabur, babu shakka a kanta, amma ba ma iya haƙuri a kanta. Haka in ka ɗauko misali na ɗan siyasa, ka ɗauko ɗan siyasa, mun zazzauna da su, ka sha mamakin abin da ake ce ma manufa da abin da akwai dariya da ɗan siyasa zai ma, wallahi ba saboda Allah ya ma ba, ya maka ne 2027. Ka tuna cewa shi mutum ne mai bashasha da dariya da sake fuska. To wannan shi ita ce wasila, dariyar da zai yi a fuska, wanda manzo Allah ya ce tabassumuka fi waji akika sadaqa, shi kuma tabassumuka fi waji akika menene? A fawzun fil iftihar. Baya wasa da shi. Zuwa masallaci, sai ya lizunci masallaci saboda mutanen unguwar su ce wani ai bai wasa da sallah. Target din shi 2027. To malam, irin waɗannan mutanen suna da hadafi da target, amma kai da ka yadda da Allah, ka yadda da manzon Allah sallallahu alaihi wasallama, ka yadda da da'awa da ilimin addini da me, amma kai baka iya bi a hankali da dagiya akan abin da kake so. Da yawa daga cikin mu, ga su malam nan, su ne masu ƙoƙarin karantarwa. Idan aka zo aka sa wani karatun hadda ko wani abu, gaba ɗaya ɗalibai guduwa suke yi. Saboda me? Saboda ba haƙuri akan, babu asabat alal wasa'il, wasa'il na hadaf, babu haƙuri akan shi. Wani malami da ake ce Allal Alfasi yana magana, ya ce tun da ya shekara 15 ya daina natsuwa a rayuwar shi. Yake cewa a ba'da bulughi 15 al'abu wa alhu bi ladhatil hayati wa aqrubu wa li nazarun 'alin wa nafsun abiyatun maqaman ala hamil majarrati tatlubu wa li ummatun mankudatul hazzi lam tajid sabilan ila al-'aysh alladhi tataqallabu ala amriha anfaqtu dahri tahassuran fama taba li nawmun wala raqa matlabu wala taba li 'ayshun wa in nimtu sa'atan fa inni ala jamri al-ghadha ataqallabu. Yake cewa tun da na shekara 15 hankali na bai ƙara kwanciya ba, kawai aiki nake yi akan al'ummata. Ya kawo juyin juya hali a ƙasar Maghrib, ya kawo canji mai yawa, al'umma ta canza. Da yawa daga cikin mu mun wuce shekara 15 ba mu ma san ina muke ba, ba ma mu da hankali. To abin da zan rufe da shi, yan uwa musulmi, a shekaran ka na 20 ko 25 ko 30 ba kai lati ba idan ka dage a yanzu. An samu da yawa daga cikin malaman addinin musulunci wanda ba su shiga ilimin addini ba yadda suka girma, irin su Ibn Hazm, irin su Abubakar Al-Qaffal, ga su nan da yawa waɗanda manya-manyan malamai ne, amma sai da suka girma. Kai, sahabban manzo Allah da yawa daga cikin su da shekarunsu suka fara musulunci, suka haddace Qur'ani, suka yi abin da suka yi. Kana nan da lokaci, kana da dama ka gyara. Kullum in ka tashi, kamar yadda Dr. Ahmad yake faɗa, in ka wayi gari, menene hadafi na? Wai me nake so isa zuwa ga rayuwar nan? Idan ka iya ba kanka amsa akan wannan, to lallai za ka samu nasara a cikin rayuwa, kuma za a samu canji a cikin rayuwanka. Allah subhanahu wataala nake roƙo ya sa mu dace. Lokaci yayi, kuma akwai malamai da uzurori. Insha Allah zan takaita a nan. Wassalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh.
Wa alaikum assalam wa rahmatullahi wa barakatuh. Kai. Ko dai mu ci gaba ne ka tsaya ko? To. Insha Allah, dakta, Allah ya saka da alkhairi. Na san dakta aka bar shi to har gari ya waye. Don misalan nan za ku ishe su. Jazakumullahu khair. Yanzu tunda kowa yanzu yana zuciyar shi tana kai kawo, yanzu ana tunanin manufa, to ni yanzu wace manufa zan fara ne? Ni yanzu me zai ina sa ran wannan yana kai kawo a zuciyoyin matasa da yawa. Akwai wani babban matashi wanda shi hadafin shi da manufar shi shine zai canza al'ummar shi ta hanyar waƙe da ake yi. Shi za mu kira ba zai mana waƙe nishaɗantar da mu a nan. Insha Allah shine Sheikh Awwal Ashair Argasi, ya ce an ce Argasi, kuma shi ne shugaban shu'ara sunna na Najeriya gaba ɗaya. Kuma ɗan Rigasa ne.
Ko a ba shi wuri na ina?
Ka san waƙa a tsaye aljaninta sun fi zuwa.
Masha Allah.
Fadda ba.